Shi fa min Allah, daga Allah yake. Babu wani abu da zaka samu na ni'ima ka ce daga wani Allah yake, ko jinka ko ganinka ko tafiyarka, komai naka, da na ido wanda zaka gani da wanda zaka ji labari, ba wani abu na ni'ima da ke zuwa daga wajen wani in ba daga wajen Allah ba subhanahu wataala. Sannan kuma thumma idza massakum ad-durru, sannan kuma idan wata damuwa ta shafe ku ta lalura ko rashin lafiya ko wani tsanani ko wani talauci ko wata damuwa, fa ilaihi taj'arun, duk dai ga Allah kuke daga murya kuna roƙon ya yaye maku, ba ku roƙon kowa sai Allah. To tunda ko haka ne, ba mai ba ku ni'ima sai Allah, ba wanda za ku nema ya yaye muku damuwa sai Allah, to da wani dalili kuma za a je a bauta ma wani Allah? Babu. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah, thumma idza massakum ad-durru fa ilayhi taj'arun. Sannan kuma thumma idza kashafa ad-durra
ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون.
Allahu akbar. Thumma idza kashafa ad-durra ankum, sannan kuma idan Allah ya yaye muku lalura, damuwar da ta same ku ta rashin lafiya ne, ta shiga wani tsanani ne, ta wani talauci ne, idan Allah kuka ɗaga murya kuka roƙi Allah ya yaye muku, idza fariqun minkum bi rabbihim yushrikun, sai ga kuma wasu jama'a daga cikin ku ana yaye musu, sun san Allah ne ya yaye musu, amma da ya yaye musu kuma idza fariqun minhum bi rabbihim yushrikun, sai kuma wasu jama'a daga cikin ku su koma su nemi Allah shirka, sai su ce kuma akwai wani abun bautar ba Allah ba, bayan kuma sun san ba mai ba su ni'ima sai Allah, da suka shiga damuwa ba wanda suka roƙa sai Allah, sun san shi yaye musu, amma kuma da ya yaye musu sun samu kansu, maimakon su tsaya su bauta mai tsakani, su bauta mai zallan bautawa shi kadai, sai kuma su riƙa mai shirka, suna bauta ma wani, suna neman gudunmawa gun wani, suna roƙon wani, suna bauta ma wani. Na'am.
ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون.
To Allah subhanahu wataala ce liyakfuru bima atina, suna yin haka ne dan su riƙa butulce ma abin da muka ba su na ni'ima. Ni'imar da muka ba su su butulce, ba su nuna godiya a kanta ba. Domin wanda ni'imar da Allah ya maka in ka gode to ka kaɗaita shi ka bauta mai. Duk lokacin da ya ni'imta ka kuma ka je kuma kana bauta ma wani, to baka nuna godiya ba, ka butulce ma ni'ima. To sun yi haka ne don su butulce ma abin da muka ba su na ni'ima da yayewar damuwa lokacin da ta shafe su. Amma Allah subhanahu wataala ya ce ba komai, fatawatta'u, ku je ku ta jin daɗin ku na rayuwar duniya, kuna ganin kamar kuma Allah yadda kuka ga dama, kamar ba abin da zai faru. Ku je ku ta jin daɗin ku na rayuwar duniya, fa sawfa ta'lamun, da sannu za ku sani, za ku gane kuranku. Ne wanda duk Allah ya ni'imta kuma ya je yana bauta ma wani Allah, Allah ya ce to shikenan, ya je ya sha'anin shi, amma zai sani akwai ranar ƙin dillanci. Allah ya kiyaye mu. Da aka je ranar kiyama kaga masu imani suna tafiya gidan karamci, ko kuma masu shirka za a watsa ku gidan wulakanci, ai kagaran nan zance ya koma baya ko? Allah shi kiyaye mu. Na'am.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم.
Na'am.
تالله لتسألن عما كنتم تفترون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa yaj'aluna lima la ya'lamuna nasiban mimma razaqnahum. Wa yaj'aluna nasiban mimma razaqnahum, suna sanya wani kaso daga cikin abin da muka azarta su, lima la ya'lamuna, ga abin da ba ma su san meye shi ba. Eh, abin da muka azurta su na dukiya ko na dabbobi ko na amfanin gona, sai su ware wani abu su ce na gunki kaza ne ko na aljana wance ne. Amma fa lima la ya'lamun, ga abubuwan da ba su san ma ko menene ba, sunayensu kawai aka kirkira, aka ce wannan gunki kaza, wannan gunki kaza, wannan gunki kaza. Amma a hakan in sun yi amfanin gona sai su ware wani abu a ce wannan namu, Wa hadha li shuraka'ina, wannan na gumakanmu ne. A'udhu billahi. Allah ne ya ba su, amma kuma sun ware wani abu sun ce na wani gunki ne wanda su suka sassaka shi da hannunsu, ba su san ma ko meye ba, sunan shi kawai aka kirkira ana faɗi. Allah subhanahu wataala ya ce tallahi na rantse da Allah, Allah ya rantse da Allah. To Allah, mu yanzu za mu rantse, mu rantse da Allah. Don Allah zai rantse da wa zai rantse? To shi yasa Allah in ya tashi rantsuwa sai ya rantse da abin da ya ga dama, ko ya rantse da wata, ko ya rantse da rana, ko ya rantse da hantsi, ko ya ce wa shamsu wa duhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jalla, ko ya ce wal fajr wa layalin ashr. Duk halittar shi ce, duk abin da ya rantsuwa da shi kawai Allah ya rantsuwa da abin ya nuna abin na da mutunci, yana da daraja, yana da kuma wani fa'ida a cikin halittar shi. To nan yanzu sai Allah da ya kyala komai yayi ya rantse da zatin shi, ce tallahi rantsuwa da Allah, la tus'alunna amma kuntum tabta, ku masu kirkira ma Allah ƙarya, ku ware wani abu cikin duke ku ko dabba ko amfanin gona ku ce wannan na gunki kaza ne, wannan na gunki kaza ne, wannan kuma namu ne. Masu yin haka la tus'alunna amma kuntum taftarun, wallahi za a tambaye ku game da duk abin da kuke kirkira ma Allah. Aji ina kuka samo shi, waye koya muku, wace hujja kuke da ita akan yin haka? Allah ya ba ku ni'ima, maimakon ku ci ta baki ɗaya ku gode ma Allah, ku yi abin da ya ce ku yi a cikin ni'imar, amma sai ku ƙirƙiri wani lalata daban ku danganta ta ga wasu abubuwan banza wanda kowa ba su kusan ko meye ba, ku ce wai su ma abin bauta ne kamar Allah. To za a tambaye ku, za ku yi bayani. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون.
Allahu akbar. Wa yaj'aluna lillahi albanati subhana. Wai suna sanya ma Allah ‘ya'ya mata. Wai Allah yana da ‘ya'ya, kuma ‘ya'yan wai mata ne. A daidai lokacin da su da suke da ‘ya'yan ma suna ƙyamar ‘ya'ya mata a ra'ayinsu. Amma kuma tare da ba su son ‘ya'ya mata ɗin, sai suka ce Allah na da ‘ya'ya, kuma ‘ya'yan Allah mata ne. Kaga waje lillahi banat, suna sanya ma Allah ‘ya'ya mata su ce wai nashi ne. Subhana, subhana, subhana. Tsarki ya tabbata ga Allah, tsarki ya tabbata ga Allah. Ai Allah ya tsarkaka ga barin waɗannan maganganun banzan da masu shirka suke gaya mashi. Allah bai haihu ba, ba a haife shi ba, bai da mata, bai da abokin tarayya, subhanahu wata'ala. Subhanahu an yakuna lahu walad, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Me Allah zai ci da namiji ma balle mata? Namijin masu da suke so suna ganin yana da amfani gurin su a aqidar su ta kafirci. To me Allah zai ci da shi? Amfanin da suke ganin namijin zai musu, to shi Allah na da buƙatar wannan amfanin ne? To balle mata da suke ganin su aqidar su matan ba za su amfana musu ko bai, wahala ce kawai, shi yasa ba su son su. To me Allah zai ci da su? A gani? Walahum ma wala, amma fa walahum ma yashtahu. Sun ce Allah na da ‘ya'ya mata, amma su walahum ma yashtahu, su abin da duk suke marmarin ya zama nasu, to su suna shine na suke da ‘ya'ya maza ba su son ‘ya'ya mata, amma ‘ya'ya mata na Allah ne, Allah na da ‘ya'ya amma mata ne. Kaji wani mugun aiki, wani mugun hukunci. Na'am.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم.
Allahu akbar.
يتوارى من القوم من سوء ما بشر به. أيمسكه على هون أم يدسه في التراب. ألا ساء ما يحكمون.
Lallai, Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ya ce to kuma lokacin da suke cewa Allah na da ‘ya'ya kuma ‘ya'yan shi mata ne, a lokacin ne fa idza bushira ahaduhum bil unsa, idan aka yi ma ɗayan su bushara da mace cewa matarka ta haihu, kai me ta haihuwa, da an ce mace ce, sai ya ɓata rai, ya ɗaura fuska kamar an aiko mai da mutuwa. Idan aka yi ma ɗayan su bushara bil unsa da mace, zalla wajhuhu muswaddan, fuskar shi sai ce baki kirin, ma'ana zai turbuna fuska ya ɓata rai ya ji dama ba a haife ta ba.
Wa huwa kadhim, yana cike ya ɓata rai, yana mai cike da fushi da jin haushi dan mai matar shi ta haihi mace. Wannan fa kafirai ake cewa suke da wannan mummunan aqidar ta jahiliya. To amma abin mamaki, har yanzu akwai ɗaiɗaikun mutane masu wannan irin mummunan aƙidar, kuma su masu imani ne, suna sallah, suna son annabi, amma kuma suna da guggubin wannan irin aƙidar ta ba a son ‘ya'ya mata. Wannan aƙidar kafirai ce, da Allah an kana da ita ka sake ta ka huta. Wani in mata shi ta haifi ‘ya mace ɗaya, biyu, uku, huɗu, ya dinga surutai kenan. Ai ya ta ba ku ta ko da ta tashi he ‘ya'ya mata take tayowa, sai ya ta surutai kamar ita ke mulmula ɗan ta mai da shi mace, ba Allah ke badawa ba. Ka gani? Wani yakan saki ma matan shi saboda mata take haihuwa mai, shi maza yake so, saboda jahilci da daƙiƙanci. To in ba jahilci da daƙiƙanci ba, ka auna kai dai ka ce Allah ya baka ‘ya'ya masu albarka, Allah ya baka ‘ya'ya shiryayyu mutanen kirki. Mutum nawa ne yake da ‘ya'ya mazan ga sanar rututu amma duk sun lalace? Ina amfanin ka haifi namiji ya zama ɗan ƙwaya? Ina amfanin ka haifi namiji ya zama ɗan sara suka? Ina amfanin ka haifi namiji ya zama ɗan ta'adda? Ko kuma je ka duk bai zama wannan ba, ka haife ɗin ya zama ya san kanshi, ya je ya samu duniya, ya yi banza da kai, ko ka mutu ko kai rai bai damu ba. Ina amfanin wannan haihuwa? Ko ba masu 'ya'ya maza irin wannan? Sun raine su, sun gama wahala, sun zama abin da suka zama, amma matar shi ta hi uwar shi da uban shi daraja. In uwar shi na son wani abu sai ta lallaɓi matar shi ta yadda. In uban shi na son wani abu sai an lallaɓa gurin hajiyar shi nan zai ba da. In ba a bi wata wajen shi ba, ko in su suka zo da ta ce da Allah ƙyale su ma, sai ya watsi da su. Kaga o matar ta hi iyayen daraja duka. To ina amfanin haihuwar wannan? Ba gara ma ba ta haife shi ba? Ba gara ba ka haife shi ba? To amma sau nawa aka sha ganin ‘ya'ya matan wanda wata mace ce ita kadai Allah ya rawa mata asiri, duk ta riƙe iyayenta da yayyanta da kannanta, duk ita ke riƙe da su, ko ba a sha gani ba? Akwai mutumin da bai da ɗa namiji ko ɗaya, sai duk mata da 'ya'yan shi, amma kuma rikon da ake mai da kular da 'ya'ya matan suke mai ya gwammace ma gara ma da a ce bai haifi namijin ba, tunda ko namijin ya haifa ba zai mai irin abin da matan ke mai ba, ko ba a sha gani ba? To saboda haka jahilci ne ka ce wai baka san ya mace kai he namiji. To ka san namijin wani iri zaka haifa, macen kuma ka san wace iri zaka haifa. Ka gani? Kai dai Allah ya baka mai albarka, mutanen kirki shiryayyu masu tausayi wanda za su taimake ka lokacin da kai ma kake buƙatar taimako. Wannan shine, ba wai ka tsaya kana faɗa da matarka kana neman ka kai mata duka wai ta haifi mace ba. Ɗan wawa. Allah ya kiyaye mu. To wannan aqidar kafirai ce, wa idza bushira ahadun bil unsa zalla wajhu muswaddan wa huwa kazim. Da an mai bushara da cewa matar shi ta haifi ya mace, sai fuskar shi ta daure ta baki kirin saboda ɓacin rai, yana mai cike da fushi. Ya tawara min alqawmi, ya riƙa ɓoye ma mutane, min su'i ma bushira bi, saboda mugun abin da aka yi mai bushara da shi, saboda munin abin da aka yi mai bushara da shi. Wato sai riƙa ɓoye ma mutane kar ma a gani, abun kunya ne ma ya hito a gan shi a cewa ai matar wani ta haihi mace. Sai ya riƙa boyewa yadda ka san wanda ya wani mugun abun kunya. Ya tawara min alqawmi, yana riƙa ɓoye ma mutane kar ma a gan shi ya ji kunya. Min su'i ma bushira bi, saboda munin shi a wajen shi abin da aka yi bushara da shi, matar shi ta haifi ya mace. Kaga wannan bai kamata a ce musulmi na da ɗan wani guggubin irin wannan aƙidar ba, tunda nan Allah yana faɗin mugun abubuwansa ne. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ce to daga nan in an mai bushara ɗin yana ɓoye-ɓoye, bai son ma a gan shi a ce matar shi ta haihu, sai ya shiga kuma tunani, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab. Ko dai zai ci gaba da riƙe wannan ya ne haka nan ya raine ta, amma a kan wulakanci, a wulakance. Eh, shi ce dai yana kula da ita, amma saboda mace ce shi ba ruwan shi da ita, ya bar ta kawai a wulakance haka nan ba wani kulawa.
Am yadussu fi turab, ko kuma ya tunanin kawai bari ma in ta ɗaga kawai ya je turbe ta a ƙasa kawai. Haka suke yi in ba saboda rashin son ya mace, amma sai ya bari ta ɗan ɗaga ta zama kamar ya fara zama budurwa haka, sai ya ce a shirya ta kamar za su tafi unguwa, za ta gano wasu dangi. In suka tafi can daji, dama ya haƙa rami ya gyara, suna zuwa kamar wasa jib he jefa ta kawai, he mai da ƙasa, sai ya dawo. Shikenan, mau'uda kenan. Wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Haka wannan al'adu, wannan irin mummunan al'ada ta jahiliya, saboda ƙin ‘ya'ya mata. Maimakon su nemi ‘ya'ya masu albarka dai, ko ma waɗanne iri ne, ko namijin ne Allah ya ba da mai albarka, ko mace ce Allah ya ba da mai albarka, shine abun fata ga mai imani mai hankali, ba wata kala daban ba. To Allah shi kiyaye mu. Sai ya shiga tunanin ya ko dai ɗayan biyu, ko dai ya riƙe ‘yar a wulakance, ko kuma in ta ɗaga ya je ya binne ta a ƙasa kawai, ya kashe ta da ranta, ya binne ta da ranta. Allah ya ce ala sa'a ma ya hukumun. Ku saurara jama'a, wannan irin hukunci da mutanen mushrikan jahiliya suke yi, sa'a, wannan hukunci ya munana, wannan mummunan hukunci ne. Ah, to ayin aka duba, shi ya haifi ya mace amma ya kashe, amma kuma lokacin da ya buƙaci aure kuma wa zai nema? Mace. Wannan wadda ta haifar mai mace ɗin, faɗowa ta daga sama, ba zuwa ya kashe kuɗi ya auro ta ba? Ina ya samo ta? Da ba haihuwan mace ya samu matar da har za ta haifar mai macen? Shi in ya tashi mace aure, mace zai nema. In ɗan shi na neman aure, mace za a nema. Amma shi in ya haihi mace sai ya kashe. To in kowa ya kashe tashi, ina za ka samu mata? Sarkin hankali ko? Allah ce ala sa'a ma ya hukum. Wannan abin da suke hukuntawa ya yi muni, ya munana, mummunan hukunci suke yi, ba hukunci mai kyau ba. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu. Mu jama'a.
للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ce lil ladina la yu'minuna bil akhirati mathalus saw, ga waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba suka zama kafirai, suna da mathalus sau'i, mummunan misali. Duk sanda za a ba da misalin su, misalin su zai zama mummuna, saboda ayyukan su munana ne. Duk sanda za a ba da misalin su, mugun misali za a ba da, dan za a buga su da wani mugun aiki. Allah ya kiyaye mu. Amma fa walillahi al-mathalul a'la, Allah subhanahu wataala shike da misali maɗaukaki, mafi ɗaukaka, shine makaɗaici, mai iko akan komai, mai ba da komai, mai yaya duk wata damuwa. Babu wani, ba wani mai yin irin wannan in ba shi ba, subhanahu wataala. Allah shike da kyakkyawan misali maɗaukaki. Kafirai ko wanda ba su imani da ranar lahira ba, wannan suke da mummunan misali. Duk sanda za a tashi za a haɗa su da mugun wani aiki, ka ji irin aikin da suke. Allah ya kiyaye mu. Wa huwa al-azizul Hakim, shi Allah mabuwayi ne a cikin ayyukan shi, al-hakim kuma mai cikakkiyar hikima, wanda duk abin da kaga yayi to hakan ne daidai, ba wata daidan da ba wannan ba, subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ولو يواخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يوخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bi zulmihim ma taraka 'alaiha min dabba. Da Allah zai kama mutane da irin laifukan da suke yi, a ce da wannan yayi mugun aiki Allah ya kama shi ya hallakar da shi, da waɗannan sun yi wani mugun aiki Allah ya hallakar da su, waɗannan ma da sun yi kama su da laifin su ya gama da su. To da haka Allah yake ma taraka alaiha min dabba, da Allah ba zai bar wani mai yawo a bayan ƙasa ba.
Da Allah ba zai bar wani mai yawo a bayan ƙasa ba, duk kowa zai hallaka shi. To waye bai saba ba Allah? Ba sai dai wani ya ɗara wani ba. Su kan kafirai ai kwandemin ne dama ba a maganarsu. To masu imanin in an ce duk laifin da kai Allah zai kama ka take a nan ya hallaka ka, da yanzu duk ba mu nan. Dan ba wanda zai iya daga hannu ya ce ni ban taɓa saba ma Allah ba. Ko akwai? In akwai ya daga hannu mu gani. To a ce duk laifin da kai Allah zai kama ka sai ya yi ma hukunci take a nan, ai da kaga yanzu ba ka ko ni ma da ba ni, kowa duk ba mu nan gurin. Amma me yasa Allah bai haka? Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma. Amma Allah yana jinkirta ma bayin shi zuwa ga wani lokaci abin ambatawa. Ya aje wani lokaci da zai yi ma bayin shi hukunci. A cikin kafin wannan lokacin, wanda Allah ya sa yana da rabo, sai ya Allah ya ba da ƙofa ta tuba. Ko kana mugun aikin Allah bai kama ka take a nan ba, sai ya ƙyale ka. To in kana da rabo, akwai kana da dama mai yawa, sai ka tuba, ka gyara aikinka, ka daina wannan mugun aikinka, koma ga Allah ka ce Allah waɗanda na baya ka yahe mun, yanzu kuma ba zan ƙara ba, Allah na tuba. To da ka yi haka shikenan sai Allah ya ce to duk komai yawan laifin sai ya ce ya yahe maka. Idan kafin ajalin musamma ɗin kai ka zama wankakki. Wannan duk falala ce ta Allah, ya jinkirta mana zuwa wani lokaci. In kana da rabo sai ka tuba ka gyara. Allah ka ba mu ikon gyaggyarawa, Allah ka mu kare mu daga aikata munanan ayyuka. Amma fa idza jaa ajaluhum, idan ajalin musu ya zo su mutane, kowa akwai lokacin da Allah ya rubuta mai zai bar duniya. To idan wannan lokacin yayi, la yastakhiruna sa'atan, ba a jinkirta musu ko awa ɗaya ko sa'a ɗaya ba, kai ko sakan ɗaya ba a jinkirtawa. Eh, a ce ga mala'ikan mutuwa ya zo, ai kawai sai tafiya, ba bari in ɗan gyaggyara. A'a, dama ba za a baka sanarwa za a zo ba, ai ko ba wanda ake ma sanarwar cewa to gobe ana nan zuwa. Kai ka tashi kila kana da shirye-shiryenka na baɗi ma ga yadda za a yi. Kila ma kai ɗan siyasa ne, ka fara shirye-shiryen 20 27 ce ko? Kana 24 5, amma ka fara shirye-shiryen 27. Baka san cewa kila ya gobe kamar yanzu kana kabari ba. Subhanallah, kai dan adam da rikici yake. To idan ajalinsu ya zo, la yasta'khiruna sa'atan, ba a jinkirta musu ko sa'a ɗaya, kai ko sakan ɗaya, kuma wala yastaqdimun, ba kuma sa gabatuwa su rigayi ajalinsu. Ba a rage ma sakan guda a cikin abin da Allah ya rubuto maka. In kuma lokacin ya cika, ba a ƙara ma ko sakan guda, tafiya ce kawai. Kuma a takin za a yi ma baka san za a zo ba, sai dai ka ji kwatsam. To me ya kamace mu kenan? Sai mu tattalin tahiya kawai, saboda yanzu ma kana iya tahiya. Sai mu bi shawarar Malam Aliyu na Mangi kawai, tunda dai muka san akwai ta, ba mu shakkar abkuwarta. ‘Yan uwa, mai tattalinta ko? Eh, tun rai bai kai ga tawafa ba. Yawwa, mai tattalin mutuwa tun lokacin mutuwa bai zo ba, dan baka san sanda zai zo ba. Fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Allah ka samu cika da imani. Ba jira, ba garaje, ba kuma saurarawa in ta zo. Na'am.
ويجعلون لله ما يكرهون.
Na'am.
وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى.
Na'am.
لا جرم أن لهم النار وأنهم مفردون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun. Su kafiran nan dai masu jingina ma Allah abin da ya ce ba ya da shi, su ƙaryata Allah su ce lallai lallai yana da shi. A hadisi qudsi Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa dan adam ya ƙaryata ni, Bai kamata kuwa ɗan adam ya ƙaryata ni ba. Na ce ba ni da ɗa, ya ce ina da shi. Ba ni da mata, ya ce ina da ita. Ɗan adam bai kamata ya yi mun haka ba. Wannan shine babban zalunci. Allah ya kiyaye mu. Wa yaj'alu lillahi ma yakrahun. Kaga kenan su kafirai sun sanya ma Allah abin da suke ki, abin da ba su so to na Allah ne, wanda suke so kuma to nasu ne. Su ba su son ‘ya'ya mata, to na Allah ne, shi ke da ‘ya'ya mata yana haihuwa. Su ‘ya'ya maza suke so, to su ‘ya'ya maza nasu ne, su ne masu ‘ya'ya maza. Allah kuma shi ke da ‘ya'ya mata, in ji kahircinsu. Wata sifu alsinatuhumul kadhiba, kuma tare da haka suna kirkira ma Allah wannan ƙaryar. Wata sifu alsinatuhumul kadhiba, harshenansu suna faɗin ƙarya. Wace ƙarya ce suke faɗi? Wai anna lahumul husna. A haka ɗin wai sai su riƙa cewa wai su ‘yan aljanna ne, su ne zaɓaɓɓun Allah, su ne wanda za a ceta a ranar ƙiyama. In ranar ƙiyama ta yi, su ne masu shiga gidan rahama, su ne ‘yan aljanna. Wata zubu alsinatuhumul kadhiba anna lahumul husna. Allah subhanahu wataala ce la jarama, tabbas ba shakka, anna lahumun nara, wuta ce za ta tabbata gare su. Wuta ce za ta tabbata gare su. Wa annahum mufradun, lallai su za a gaggautar da su zuwa cikin azaba. Za a gaggautar da su zuwa cikin azaba. Ko kuma in ka karanta da riwayan Warshu, wa annahum mufridun da kisrar ra ta ƙasa, da kamar bayanin da na jiya. Shi alqur'ani, ko kuma in ce kalmar Larabci, canza wasali ɗaya ya canza fassarar kalma ko ma'anarta. In ka ce mufridun, ba shakka wuta ta tabbata a gare su. Wa annahum mufridun, su masu ƙetare iyaka ne, masu shishigi ne, saboda haka wuta za ta tabbata a kansu. In ko an ce wa la jarama anna lahum wa annahum mufradun, kamar yadda riwayan Hafsu take da sauran qurra'u, idan ma Imamun Nafi' shi kadai ya karanta da mufridun, sauran qurra'u duk sun karanta da fatahar rani mufradun. Ba shakka wuta za ta tabbata gare su, wa annahum mufradun, su abun gaggautar da su ne zuwa cikin wuta din, za a gaggawa jefa su cikin wuta. To Allah ya kiyaye mu. Duk wani kowanne kuma daidai ne. Ai su ma ƙetare iyaka, ai shi kai su a shiga wuta ko yawwa, dalilin a gaggautar da su zuwa wuta sun zama masu shishigi. Saboda ka in ka ce musu masu shishigi kayi daidai, in ka ce musu masu gaggawan shiga wuta kayi daidai. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم.
Allahu akbar. Allahu akbar. To da duk wannan ayoyi Allah subhanahu wataala yana ta faɗin miyagun ayyuka na waɗanda suka kangare ma Allah, bayan ko ana ta kiransu zuwa ga kaɗaita Allah da bauta mai. Yanzu kuma wannan aya Allah subhanahu wataala ya wajjahar da ita zuwa ga masoyin shi, manzon shi sallallahu alaihi wasallama, dan ya gaya mai yadda abubuwan suke tun asali, dan ya samu natsuwa kai ya tada hankalin shi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa ma tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum wa huwa waliyuhum al-yawma wa lahum adhabun alim. Allah subhanahu wataala ce tallahi, na rantse da Allah, har yau dai Allah ya rantse da Allah. Na rantse da Allah, in ji Allah kuma. Ya Rasulullahi, ka yi haƙuri. Laqad arsalna ila umamin min qablika, ba kai muka fara aikowa ba, mun aiko da manzanni daban-daban ila umamin min qablika, zuwa ga wasu al'ummatai kuma daban-daban tun gabaninka. Amma maimakon da mun aiko manzannin a karɓa a imani, fa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, sai shaytan ya ƙawata ma al'ummatan nan irin ayyukan da suke yi, sai su ga cewa su ayyukan da suke na shirka na kafirci shine mai kyau, su ƙi gasgata manzon, su ƙaryata shi, su ta cutar da shi da wanda suka yi imani da shi. Saboda haka fa huwa waliyuhumul yawma, waɗanda shaidan ya ƙawata mu ayyukansu suke ganin shine mai kyau, fa huwa waliyuhum al yawma, shi shaidan ɗin nan shine majibincin su a yau. Shi ko Allah shine Allahu maulal ladzina amanu, ko Allah shine wali majibincin masu imani. To shi ko shaidan Fa huwa waliyuhum al-yawma, dama shine majibincin su a yau, suna ganin shi ke taimakon su, shi ke musu komai, shi suka yadda da shi. Saboda haka ka yi haƙuri, wa lahum azabun alim, azaba mai raɗaɗi ce za ta tabbata gare su. Mun aiko manzanni da yawa zuwa ga al'ummatai daban-daban, amma da haka abin ke kasancewa, sai shaiɗan ya ƙawata musu miyagun ayyukan su, riƙa ganin su ne mai kyau. Saboda haka shaiɗan yanzu shine waliyinsu, shine majibincinsu, shi suke ganin ya kamata ya musu wani abu. Amma fa azaba mai raɗaɗi za ta tabbata a kansu. Allah ya kiyaye. Na'am.
وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allahu akbar. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وما أرسلنا عليك الكتاب وما أنزلنا عليك الكتاب، يا رسول الله ba mu saukan maka wannan littafi mai girma ba, alqur'ani, ba dan kawai muka saukan maka da shi ba, illa litubayyana lahum allazi ikhtalafu fihi, sai dan ka bayyana musu da abin da suke saɓani a cikin shi, su gane ina gaskiya take, ina daidai take, su gane cewa gumaka ba abin bauta ba ne, sauran tarkacen banza ba abin bauta ba ne, ba wani abin bauta sai Allah guda ɗaya. Wa hudan, kuma shi alƙur'anin nan mun saukan maka da shi ya zama shiriya ne, wa rahmatan, kuma rahama ne, amma fa liqaumin yu'minun, ga mutane wanda suke da imani, wanda suke yin imani. Wanda duk yayi imani da alqur'ani, to alqur'ani shiriya ne gare shi, da ya bi shi zai shiryar da shi har zuwa cikin aljanna. Rahama ne, da ya bi shi zai dawoma cikin rahama duniya da lahira. Amma fa wanda suka kangare mashi, to shi kuma wala yazidu zalimina, can a wata aya, illa khasara, bai ƙara ma azzalumai komai sai hasara. Tunda an saukar da alqur'ani, wanda ya ƙaryata ai yayi hasara, wanda ya ƙi bin shi ai ya taɓe ko. Amma wanda ya imani da shi shi ke cin riba, wanda ya kangare kuma ba abin da zai haɗu da shi sai asara. Allah ya kiyaye mu. Domin saukar maka da wannan alƙur'ani ya dan ka bayyana musu abin da suke da saɓani a cikin shi, su samu saiti. Allah ya sa mu dace. To amma sai kuma al'umma da yawa yanzu waɗanda suke karanta alƙur'ani su yi al'umma bayani don a samu saiti kan abubuwan da ake da rikici a kansu, sai ya zama kuma a'a, masu karanta alƙur'ani suna bayanin kuma suke jefa mutane cikin rikici, ko ba haka ba? Da yawa abin da ke faruwa kenan. Da zarar malami ya zo yana karanta alƙur'ani ko yana wa'azi, ya ƙirƙiri wata manufar shi, ya ce sai wanda ya bi ta ne yake musulmi, wancan kahuri ne, wancan ɗan bid'a ne, wancan mushriki ne, wancan zindiki ne, wancan menene. In an tambaye waye musulmi, sai ce ni. Ko bai faɗi ba, lisanin halin shi ai haka yake nuna ko ya kafirta wancan, ya fidda wancan musulunci, ya kori wancan, ya ce wancan ba addini ba ne. To yanzu ina addinin yake? Ai kaga ma'ana gurin shi kenan ko? Kenan yanzu ba Qur'ani, ba alqur'ani ne addinin ba, shi ra'ayin shi ne addini. Sai wanda ya bi ra'ayin shi shine yayi addini, wanda bai bi ra'ayin shi ba ba addini yake ba. Kaga wannan ai zalunci ne, wannan cusa mutane cikin rikici ne. Wancan shi ma ya ce haka, to wancan ma ya ce haka, to ina shiryar take kuma? Maimakon ya zama muku shiriya, kun rikita al'umma, kun mai da su kuma cikin bata, cikin rikici kuma. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mu daga irin wannan sharrin na malamai su ɗau ra'ayi su ta kafirta mutane a kai, su ta bid'antar da mutane, suna shirkantar da su, suna nuna su kaɗai irin tasu fahimtar kawai ita ce addini. Wannan ba haka ba ne. Wannan addini, addinin Allah shine addini. Amma ba a hana in ana maganar saɓani, ba ana maganar saɓani ne na fahimta ba. Kai ka fahimci kaza, ni na fahimci kaza, wannan ba matsala ba ne. Aya kaza da tace ni ina ganin kaza take nufi, a ni kuma a'a, ni a fahimta ta ai da aka ce kaza kaza ake nufi, duk magabata sun yi wannan. To shikenan, tunda kai ka haka ka fahimta, ka tafi a haka. Ni kuma yadda na fahimci haka, Banna a haka. Kowa yana da hujja, kowa abin da yake yi yana da hujja, yana tafiya akan fahimtar shi. To haka addini ya taho. Amma ba ka ce ni haka na fahimta, in wani ya ce ba haka ba ne, kai kuma ka ce ƙarya ne, wani naka ba addini ba ne. To wa ya gaya maka? Kai nakan da ka fahimta kake yi, ka tabbatar haka shine daidai din. To amma ka kyauta zato da na wani, shi ma ya kyauta zato da naka. Ku tsaya dai kowa ya ji tsoron Allah, ya tabbata abin da yake yin yana da makama a Alƙur'ani, yana da makama a sunnar Manzon Allah. Shikenan, kai da fahimta kenan, shi kuma tashi fahimtar ku tahi. Allah ya sa mu dace ko? To amma duk wanda zai ce shi hanyar shi ce kawai daidai, wanda ya bi ba tashi ba ya bata, to shine batacce. Man qala halakan nasu fa huwa ahlakuhum, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda da kaje da cewa a mutane duk an halaka malam, an lalace, an kaza kaza, ba an yi kaza, an ƙi yin kaza. A nufin shi yana girmama kanshi, yana ganin shi shi ke kan daidai. To annabi ya ce to shi ya fi kowa hallaka, dan shi ya riga ya naɗa mai wani katon rawani na hallaka. Allah ya kiyaye mu. Wa ma anzalna alayka alkitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Na'am.
والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون.
Allahu akbar. Allah subhanahu wataala ya ce wallahu anzala minas sama'i ma'an. Allah subhanahu wataala fa shine ya saukar da ruwa daga sama, shi yake saukar da shi kullum. Idan ya saukar da ruwan nan, fa ahaya bihil arda ba'da mautiha, sai ya raya ƙasa da wannan ruwan bayan da ƙasar ta mutu. Ma'ana sai ya jiƙa ta tai danshi bayan da ta bushe. Bushewar ƙasa mutuwarta ne, jiƙuwarta shine rayuwarta. In kana so ka gane, ka je yanzu, yanzu rani ne, ka je inda kuma ba guri mai laima ba a gonarka, ka je yanzu ka yi rami ka shuka masara ko dawa ko shinkafa kamar yadda ake yi da damuna, ka ga za ta tsiro? Sai nan za ta yi ta zama, ta ta zama, saboda ƙasar matatta ce. In ka yi sa'a ba wani ƙwaron da ya ɗauke ta, da Allah ya saukar da ruwa ƙasar ta rayu, sai ka ga ta tsiro. Ashe kaga yanzu ƙasa a mace take. To shi Allah shi yake saukar da ruwa ya raya ƙasa bayan da ta mutu. Ba haya bin arba da mota inna fi zalika? Ka gani? To mu lura da wannan wata kudura ce ta Allah wanda ya shirya kuma haka yake gudanarwa. Baka isa kuma ka je inda ba ruwa kai shukar nan ka ce za ta fito ba. Amma da Allah ya saukar da ruwa, ko kuma ka je inda laima take da ka yi shuka, ba kama shuka komai ba, za ka ga tsire-tsire da kansu sun fito, saboda ƙasar gurin rayayya ce, ta rayu. Ba sai ka in ma baka shuka ba za ka ga wasu abubuwa sun fito. In ka shuka naka kuma zai fito. To amma a yanzu da ba ruwa, ƙasar tana mace, ba za ka ga komai ya fito ba. In ka shuka naka ma ba zai fito ba, kaga ƙasa matatta ce kenan. To amma da Allah ya raya ta da ruwa, shikenan sai ka ga komai ya ci gaba. Inna fi zalika la'ayatan, haƙiƙa a cikin wannan al'amari da Allah ya shirya yake gudanarwa akwai abun lura muhimmi wanda za ka gane cikar ƙudura Allah da kaɗaituwar shi. Amma fa liqaumin yasma'un, ga mutane wannan abun lura ɗin, ga mutanen da suke jin gaskiya kuma suke aiki da ita, suna yadda da ita, su ne ke lura da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake nuna na ƙudurar shi. Domin ana gane Allah ne ta hanyar ayyukan shi. Ba za ka ga Allah ba, ba za ka ji Allah da kunnanka ba, amma za ka ga aikin shi, za ka ji abin da aikin shi ke ci. Da ka ga aikin shi to ka san akwai shi kenan ko? Yawa, ta hanyar aikin Allah ake gane akwai Allah. Yawa, ana gane shi bi athari san'atihi. Kamar yanzu misali, inda gane Allah ta hanyar ayyukan shi. Yanzu misali nan cikin masallaci muke ko? Ƙila wani zai zo ya ga ya yi sha'awar masallacin nan, yana so ƙila ya gina masallaci, yana so ya sha'awar, yana sha'awar masallacin nan. Kai, wannan masallaci naku yayi kyau kaza kaza, muna so mu irin shi a garinmu. Wa zai nema?
Ina maginin, wa ya gina wannan masallaci? Kai, wannan magini ya iya kaza, ya iya kaza. Wato ashe kaga kenan tunda ya ga masallacin nan ya san akwai wani ƙwararren magini da ya gina shi ko? Eh, tunda ya ga wannan masallacin kuma ya yi kyau har ya burge shi, to lallai ya san masallacin nan dai ba shi ya kan shi ba, akwai wani ƙwararren magini da ya yi shi. In kuma zane ne ya ce zo wa ya zana gurin, wani injiniya ne ya zana, kaga ya san akwai wani ƙwararren injiniya da ya zana, saboda gida dai bai yin kanshi ko? To haka ta nan kake gane Allah. Duk abin da ka gani a sararin duniyan nan ka kallai da kyau, ka san dai ba zai iya yin kanshi ba ko? To waye yi shi? In abin ya burge ka, to ba shi ya burge ka ba, wanda ya yi shi ne ya burge ka. A gani? In kaga ya yi kyau, to ba shi ya yi kyan ba, yi mai akai, to waye mai? Yawwa, to shine daga nan ta haka ake kaya. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahid. A kowane abu in ka duba akwai wani aya da za ta nuna maka Allah guda ɗaya ne, kuma Allah mai cikakken iko ne, mai ƙwararren aiki ne, subhanahu wata'ala. Mu je malam, wa inna lakum.
وإن لكم في الأنعام لعبرة. نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Allahu akbar. Allah subhanahu wata'ala ce kuma ku duba ya ku bayina, wa inna lakum fil an'ami la'ibra. Haƙiƙa kuna da abun lura a cikin dabbobin ni'ima, tumaki, shanu, raƙuma, awaki. Akwai abubuwan da za ku lura ku gane ƙudurar Allah a cikinsu. Ku duba ku ga nusqikum mimma fi butuniha sharabun ko? Eh, nusqikum mimma fi butuniha ko? Eh, nusqikum mimma fi butunihi min bayni farsin wa damin labanan khalisan, ko kuma nasqikum, da nasqikum da nusqikum duk ma'ana ɗaya ne, illa wajen asalin fi'ilin ne aka samu saɓani. Wannan ya ɗau mai cewa nusqikum ya ɗaukai a matsayin a asqa, ya shayar, mudari'i kenan mai harafi huɗu, madi mai harafi huɗu dole mudari'in shi ya zama nusqikum. Wannan in kuma an ɗauka a matsayin saƙa, to dole a ce nasqikum. Madi mai harafi uku dole mudari'in shi ya zama farkon shi nasaba ne, mai harafi huɗu dole farkon shi ya zama rufa'a ne. Kawai nan aka samu bambanci, amma fassarar su ma ba ta da bambanci, da nasqikum da nusqikum duk ɗaya ne. Nusqikum muna shayar da ku mimma fi buduniha, daga cikin abin da ke ciki, mimma fi budunihi, daga cikin abin da ke cikin waɗannan dabbobin ni'ima ɗin, ko saniya ko raƙuma ko tinkiya ko akuya, muna shayar ku da ku daga cikin abin da ke cikinsu, min bayni farsin wa damin labanan khalisan, ma'ana nusqikum labanan khalisan, muna shayar da ku tataccen nono wanda yake tatacce ba gurɓatacce ba, amma kuma min bayni farsin wa damin, tsakanin tumbi da jini. Idan kaga ana tatsar nono jikin saniya fa fa fa, ko ana tatsar akuya ko tinkiya ko raƙuma, wannan nonon in an yanka, an taɓa yanka tinkiya, ana ganin jakar kashi dai ko ana ganin mafitsara matsarmama, an taɓa ganin jakar nono? Ko da tana shayarwa tana da ɗa yana nono, ta kama a yanka ta, an taɓa ganin jaka ga inda jakar nono take? To ina daga ina yake fitowa ɗan na sha har kai ma kana tatsa kana sha? Min bayni farsin wa damin. Allah ya ce muna da ku labanan khalisan, amma min bayni farsin wa damin, tsakanin tumbi wanda yake tarin kashi ne, wa damin, da jini wanda yake shi ma kazanta ne, amma daga tsakanin su sai mu fitar muku da labanan khalisan, wani nono tatacce, sa'igan lisharibin, mai daɗin haɗiya ga masu sha. Wa ke iya wannan in ba Allah ba? Ko kayan ka ta ba za ka ga komai ba, daga tumbi sai jini sai nama, tsoka ko anta ko wani abu. To ina nonon? Babu, daga Allah yake zuwa kawai. Allah ne ke tace shi a lokacin ya turo kawai, baka san a inda yake ba.
To ku dubi wannan ƙudurar ta Allah mana. Ai yana daga cikin abin da zaka gane cikar ƙudurar Allah da kaɗaituwar shi. Ka gani? Min bayni farsin wa damin sa'iqan lisharibin. Na'am.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Allahu akbar. Akwai wata magana ta tauhidi da Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu yayi a wannan gurin. Yake cewa to kamar yadda Allah yake fitar da tataccen nono tsakanin tumbi da jini, to haka masanin Allah yake fitar da tatacciyar aƙida ta sanin Allah tsakanin tumbin wasu mutane da masu aƙida da ake ce maƙadariyawa da jini na jabariyawa. To a tsakiya sai mutum ya samu tatacciyar haƙiƙa, wato tataccen sanin Allah. Misali, ƙadariyawa suna da mummuna aƙida mara kyau. Su ne masu cewa ai ko kai dan mutum bai da komai, komai yayi shi Allah, komai kai kawai Allah yayi. Wallahu khalaqakum wa ta'malun. Saboda ka dan ka sha giya da Allah bai so ba ka sha, kamar dai aqidar kafiran da muka faɗi a ayoyin da suka gabata. Ka yi zina to da Allah bai so ba ka yi, ai Allah ba wani wanda zai yi wani aiki sai wanda Allah ya ba dama. Ba saboda haka kai ba ka da laifi kawai, da abin da kai ba ka da laifi, shine aqidan qadariya. Sai kuma jabariya su kuma suka ce su kuma ba ruwan Allah, duk abin da kai abin ka ba ma ruwan Allah, shi Allah da ya halice ka ya gama da kai, duk abin da kai kawai ba wani ba ruwan Allah a ciki. Kaga su ma wannan kuskure ne ko? Cewa duk abin da kai Allah ya yi ba ruwanka, ai kuskure ne. Cewa duk abin da kai ba ruwan Allah naka ne, shi ma wannan kuskure ne. To amma sai ka ɗebo wannan, ka ɗebo wannan, sai ka shiga tsakiya, to sai ka samu abin da musulunci ke nema. A'a, a can cikin zuciyarka ka zama kaman baƙadare, kana ganin duk abin da ya faru Allah ne. Shine tauhidi ai ko? Ba abin da zai faru wanda ba Allah ba, ba Allah ya kaddara shi ba. Amma a fili duk abin da mutum ya kace shi yayi, ka ba shi laifi, ba shine shari'a ba? Yawa, su waɗannan sun tsaya kaman a shari'a ne, shari'a ta zahiri, wannan kuma sun tsaya a haƙiƙa ta ciki. Addini kuma bai yiwuwa sai ka haɗa tauhidi da shari'a sun tafi tare sannan abin ke yiwuwa. Kamar irin bayanin da neran nan, sai wani ya maru wani ka ce to kai kamare a je a yi mai hukunci, a fidda mai haƙƙin shi. Wane ya kashe wane, shi ma Allah ya ce a kashe wanda ya kashe wani, a je a kashe shi. Ba shi ne shari'a ba? Wannan daidai ne. To amma a can cikin zuciyarka dole ne ka san cewa Allah sarki, ko da wane ya kashe wane kwanan shi ya ƙare. Allah ne ya kaddara yau zai mutu dama, amma Allah ne ya rubuta cewa dama in mutuwar shi ta zo wane ne zai kashe shi. Ko ba haka muke da aƙida ba? Duk abin da ya faru ka san Allah ne ya hukunta shi haka, kuma haka ya shirya, kuma ba yadda za a yi ba haka za a yi ba. To amma dai a fili kuma wanda ya yi abin dole a hukunta shi, shine shari'a. To shine in ka ɗebo wannan, ka ɗebo wannan, ka shiga tsakiya, sai ka fidda hanya mai kyau, kamar yadda Allah ke fidda labanan khalisan min bayni farthin wa damin. Ina fata an fahimta. Ka san jawaban bayanan masana Allah irin wannan na hanyar tauhidi wahalar ganewa ya gare shi, shi ke sa in ba a gane ba wasu na zuwa su yi ta shirme. Allah ya kiyaye mu. To mu je malam, ka karanta ku. Wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Allah subhanahu wataala ya ce ku duba ku gani ni'imomin da muka yi muku. Wa min thamaratin nakhili, daga cikin 'ya'yan ice na dabino, wal a'nabi, da 'ya'yan ice da 'ya'yan inabi, tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana, kuna zuwa ku sarrafa su, ku riki abinci a ciki da abubuwan sha. Tattakhiduna minhu sakaran, kuna sarrafawa ku yi abubuwa masu ku sha na maye, kuna yin abubuwa da za ku sarrafa a sha ku yi maye, sakaran kenan. Wa rizqan hasan, da kuma arziki mai kyau, ku yi abinci da su, ku yi abin sha mai daɗi wanda za a sha a ji daɗi.
Inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'qilun. Hakika a cikin wannan ni'imomin da Allah ya yi, ‘ya'yan ice ne, amma Allah ya ba ku hikimar shi ya halicci ‘ya'yan icen ya kai su inda suke, kuma ya ba ku hikima ku sarrafa, ku yi abin da za ku sha ku yi maye ku ji daɗi, ko kuma wanda za ku sha ku ji daɗi ba ma na mayan ba, ku yi abinci da shi ku ji daɗi. Hakika a cikin wannan akwai ayoyi, aya ta lura a gane ƙudurar Allah, amma fa liqaumin yaqilun, ga mutane waɗanda suke da hankali. To me zaka ce a nan? Allah sai ya ce ya lissafa cikin ni'imomin da ya muku, ya muku ‘ya'yan dabino da ‘ya'yan inabi, har kuna yin abubuwa da za ku sha ku yi maye, shi ma ni'ima ne. Me zaka ce a nan? Abin da ake sha a maye mai kenan? Giya ko? To yanzu shi kenan in muka karanta wannan giya ba komai kenan, ita ma ni'ima ce ta Allah? Eh? A to ai sai a ce da haka shi alkur'ani sai an saurari masanan shi sun yi bayani ake gane shi. Yanzu ka ɗau wannan aya kawai kai ta sai wa ya haramta giya? Kana iya cewa wa ya haramta giya? Ba ga yanan ba alkur'ani Allah ya ce tattakhidhu minhu sakaran wa rizqan hasanan, Allah bai ce haramun ba ne. Kana iya cewa haka, wannan na iya cewa haka ko? To sai a koma gun malamai a ce ya haka ta faru? Ya ce a to ai sannan Allah bai haramta shan giya ba. Ita shan giya Allah ya haramta ta mataki mata, ba baki ɗaya Allah ya ce a daina shan giya ba, saboda an ta larabawan da alkur'ani ya sauka cikin su mutane masu mu'amala da giya. To amma Allah bai haramta ta lokaci guda ba. Kaga nan gurin kamar ma an yabe abun maye ne nan ko? Yana daga cikin ni'imomin da Allah ya yi. To ana nan, ana nan, ana tahiya da musulunci ya zo, sai ana masu imani na tambaya Rasulullahi, ko yanzu ko ma riƙa ci gaba da shan giya, giyan nan ko daidai ne a riƙa shan ta hankali na bacewa? To annabi ba zai ba da amsa ba sai abin da Allah ya ce. Shine Allah ya ce to yasalunaka al khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas. A sai a taima tambaya Rasulullahi game da giya da caca, ka gani, ka ce musu akwai zunubi mai girma a cikin su in an sha ko in an yi caca, amma kuma akwai amfani ga mutane. Shikenan kaga har yau ba a hana ba. Saboda haka wasu suka riƙa sha saboda an ce akwai amfani, suna yin cacansu saboda an ce akwai amfani. Wasu kuma suka riƙa jin tsoron yi saboda an ce qul fihi ma ithmun, wasu tsoron ithmun din ya hana su yi, wasu kuma kallon manafi'u din yasa suka ci gaba da yi. To ana nan, ana nan, ana ta shan giya, ana sallah ana shan giya ba damuwa. Rannan sai aka yi walima gidan wani daga cikin manyan sahabbai. Shikenan sai aka ci abinci, aka ci nama sosai, aka yi aka sha giya. Masu sha suka sha, wasu suka bugu. To ana haka lokacin sallah ya. To aka zo sallah, wani ya ja sallah daga cikinsu. Wajen sallar ya ta karanta abubuwan da ba, ya ta karanta ƙur'anin, alƙur'ani ba yadda yake ba. To an bugu ai ba magana. An ce da ya karanta Fatiha sai ya kama qul ya ayyuhal kafirun, duk lala ɗin nan sai ya cire ta. Qul ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budun wa antum a'buduna ma a'budu wa ana a'budu. Ko karatun wanda ke cikin maye. To abu dai bai kyau ba. To daga nan Allah subhanahu wataala, to an ce akwai Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yana daga cikin masu kyamar abubuwan, yana cewa ya in ya tambayi manzo Allah, manzo Allah ya ce to Allah bai ce komai ba, Allah bai ce, Allah dai bai, ni bai ce min ya hana ba. Yana addu'a, ya Allah, Allah ka bayyana, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, Allah ka kai mana bayani warkakke game daga maganar giyan nan. Wannan addini namu mai tsafta ba zai iya tafiya da wannan kazantar ba. To daga nan dai da aka yi wannan sallar, sai kuma Allah ya saukar da wata karo na uku. Can an yabe ta, nan kuma an ce akwai laifi akwai amfani. To nan kuma sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun, har zuwa ƙarshe. Ya ku masu imani, kada ku riƙa kusantar sallah lokacin da kuna maye, sai kun san abin da kuke faɗi. To kaga yanzu ko wannan in ba a bi wannan siyaƙin aka feɗa wannan bayanan ba, Wani ma na iya ɗauka wannan aya ya ce, a ai Allah bai hana shan giya ba, abinda aka hana dai ka sha ta lokacin sallah. In za ka sha ta ka wartsake kafin lokacin sallah, me ya laihi? Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Lokacin sallah ne aka haramta shan giya. Kuma wannan aya ai abin da take cewa kenan ko? To sai aka hana. Amma in mutum na buƙatar shan giya yana bari in ya gama yayi sallar isha in shi ya je ya sha giya shi ya kwanta kan asuba ta sakai. Mai son ya sha in yi sallar asuba yana iya sha ya bulimbito shi kafin azahar ta sake shi, ba zai dai yi zo lokacin sallah yana cikin maye ba. To ana nan ana nan sai wata aka ƙara yin wata walima gidan wani daga cikin manya-manyan sahabbai. Aka je aka ci abinci, aka ci nama, an yanka raƙumi da ƙasusuwa da komai. To sai wasu suka tunda an sha giya, sai wasu suka riƙa tado da labarai da waƙoƙi irin na jahiliya. Ka san Larabawa suna da waƙoƙi sosai irin na jahiliya, wasu ne ma wasu zamba, wani dangin ne ma wani dangi zamba, sai kuma wani ya ji ya mai da raddi, wani ya baje, sai abin ya zama faɗa. Kamar yadda ka san a hotel za a ɗau kwalabe a riƙa fasa kawuna, haka aka riƙa ɗau ƙasusuwan naman da aka ci na gwiwar raƙumi ana bugun juna da ita. Da aka yi wasu raunuka saboda da abu ake. To daga nan fa aka yi magana ta ƙarshe. Daga nan Allah ya hana baki ɗaya, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Daga yau Allah ya ce ku bari, ku nisanci giya da caca da gumaka da duk, daga yau Allah ya hana baki ɗaya. Sahabbai suka ce in ta haida, in ta haida, in ya rabi, daga yau an bari, an bari, an to daga ran nan. To yanzu ayar da take muhkama a cikin maganar giya ita ce wannan innamal khamru wal maisir zuwa ƙarshe, ita ke aiki in dai kan maganar giya ce. Wancan fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas karatun tana nan amma hukuncin an soke. Wannan la taqrabu salatu antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna karatun na nan amma hukuncin an soke. Balle kuma waccan ta farko wadda ta nuna kama ana yaban abun ma tattakhidhu min sakaran wa rizqan hasana ko yawa. To saboda haka yanzu da giya haramun ce. Duk wani annabi, bal annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma ba giya ba, kullu miskirin haramun. Duk wani abu da zaka sha ya sa kama yi haramun. Wa kullu ma khamara al aqla fa huwa khamrun. Duk wani wanda zai abu da zaka sha ko ka ci ya rihe ma hankali kai maye, to sunan shi giya. Ba lallai sai giyar da aka sani ita ce giya ba. Duk abin da zaka sha ya batan ma da hankali sunan shi giya kuma haramun ne. To Allah ya kiyaye mu. Wannan shine hukunci na ƙarshe daga cikin matakai huɗu da Allah ya magana akan giya cikin Alƙur'ani. Tattakhidhu min sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Wannan hakika a cikin wannan ni'ima da Allah ya muku, ya baku 'ya'yan icen dabino da na inabi, ku ai ku yi abubuwa na sha ku ji daɗi. Yanzu sai mu kyala sakaran ɗin, sai kuna yin abubuwa na sha masu daɗi kuna sha ko yanzu ba ga Fanta nan ba, ga Coca Cola nan, ga wane ne, ga wane ne, ga Biju na, ga Five Alarm nan iri iri. Kowanne za a sawo hoton irin 'ya'yan icen da aka yi da su, ko a sawo wannan hoton shi don ka ji cewa ga da 'ya'yan icen da aka yi. To duk ga suna Allah ya hore mana a ta sha ana jin daɗi. Inna fi zalika, a cikin wannan ni'imar da Allah ya yi mana cikin hikimar shi, la'ayatan, akwai aya, ma'ana akwai wata aya da za ta sa mutum ya zama mai lura. Amma fa luran nan liqaumin yaqilun, ga mutane wanda suna da hankali, suna da fahimta, suna iya hankalta. To Allah ka sanya mu cikin masu hankali, masu fahimta, alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin nan za mu kwana saboda lokaci insha Allah. Akwai tambayar da aka yi jiya bayan an tashi, muka ce bari a maimaita ta don ta shiga cikin karatu. Eh? Tambayar da aka yi ita ce wani mutum ne da matar shi suna zaune lafiya, ranar ya dawo ta kawo mai abinci da ruwa, suna cikin maimakon su fira mai daɗi, kawai sai ga ta burkice, Tana ta mai baƙaƙen maganganu, tana zagin shi, tana cewa in ka hawa cikin uwarka ka sake ni, ni ka sake ni, ni ta uzura mai, ta tada mai hankali, dole sai ya sake ta, wanda bai taba ganin ta mai haka ba. To shi sai ya kasa haƙuri, kawai sai ya rubuta takarda ya ce to shikenan ga ya na sake ki. To bayan ya sake ta kuma da gari ya waye, sai ta ƙara shiro mai abincin shi dai na kari kamar yadda ake yi, ta kawo mai. Sai ce to me kike yi a gidan nan, ya za ki kawo min kari, ba kin ce in sake ki ba, na sake ki ba? Ta ce yaushe, ya aka yi? Ashe laluran aljanu ce ta same ta a daidai lokacin, shi bata sani, bata san ta yi ba, amma shi kuma bai fahimci cewan lalura ba ce ta yake kawai ta wani tashin hankali ne ya zo mata daga take son dole ya sake ta. To shine aka ce to wai ya maganar sakin yake, tunda ita sanda ta mai wannan abubuwa duk bata sani ba. To shine nace da dai shi mijin ne ya shiga wannan halin na lalura ya sake ta, daga baya ya wartsake bai san ya sake ta ba, to da wannan sakin babu shi. An fahimta ko? To amma yanzu da ita ce ta shiga wannan halin na ɓacewar hankali, ta yi mai abin da shi kuma ya kasa haƙuri, shi yana cikin hankalin shi, yana cikin hayyacin shi, ya ɗau takarda ya rubuta ya ce ya sake ta, kuma da yaddan shi da sanin shi ya san kuma ya sake ta, to wannan sakin ya tabbata, sakin ya tabbata. Amma kuma tunda ya gane daga baya lalura ce ita ta same ta, to yanzu in yana son matar shi, saki in saki ɗaya ne ko biyu, bai kai uku, bai wauta ya ce uku ba, to shi kenan sai ya mai da matar shi, amma dai wannan sakin yana nan. Allah ya mana muwafaka, Allah ya kiyaye mu daga duk kowace irin lalura. Allahumma ghfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. To alhamdulillah, nan za mu kwana, amma kafin mai addu'a mun san an buɗe gidauniya tun.